Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau wallafar Sarayya Gwaram. Bayan fitar MK bai daɗe ba ya dawo gida. Hakan nan duk yanda yake jin rashin kuzari sai da ya zartar da ƙudurinsa. Duk yanda take roƙon ya bar ya warware amma bai ji ba. Sai faɗi yake, na yi kewarki sosai, har addu'a nake yi na samu sauƙi na dawo gida, ba dan komai ba sai dan na kasance tare da ke. Daɗi ne yayi matuƙar kamata ta tabbatar tana da matsuguni a zuciyar mijin nata. Duk da dai abin da Sa'a ta yi mata a asibiti ya sa ta gane har gobe tana da ƙarfi a cikin zuciyarsa. Yini guda bai fita ko ina ba, ko da aka yi azahar ya ci abinci ya sha magungunansa sai ya kwanta bacci. Washe gari ya fita zuwa gidan Hajiya. Faɗa da jan kunnen da ta yi masa akan ya riƙe Sa'ar da girma ba kaɗan ba ne. Faɗi take yi, ubanta mutum ne har da rabi. Ka ji tsoron Ubangiji ka riƙe ta da amana. Na sha faɗa maka ba hankalin ku ɗaya ba. Ya amsa mata da cewa zai kiyaye. Daga nan ya leƙa shagonsa sannan ya gaida Baffa. Baffa ya ce wannan karan ma sadaki kawai zaka bata. Da sauri ya ce a'a Baffa, bar ni kawai na yi mata komai. Gatan zai yi min yawa. Yanzu ina da halin yin dukkan abin da ake yi. Na gode sosai da karamci. Ina fatan kar Allah ya sa na sake kunyata ka Baffa. Ya ce a'a, ni baka kunyata ni ba. Bare ka nemi tsari da sake maimaitawa. Babu komai tsakanin mu sai karramawa. Domin tun da ka ki faɗar abin da ya haɗa ku kuma kowa ya gane ita ce mai laifin, sai na gane kai ɗin jarumi ne kuma adali mai kuma ƙaunata ne. Ko da haƙurinka ya ƙwace amma hankalinka bai ƙwace ba, domin baka tozarta min iya ta hanyar faɗin aibinta ba. Don haka ni baka yi min komai ba sai alkhairi. Ya zarce da faɗin, a farko da zan baka ita sai da na jaddada maka kar ka bari ta kangare maka. Duk kuma wanda kaga tana mu'amala da su hankalinka bai kwanta da su ba, ka shata musu layi. Ina jin dai baka ɗauki wannan shawarar ba, shi yasa kuka tsinci kanku a halin da kuke ciki. Ba fa zan rufe ka ba, kai ma kana bari soyayyar ta na rinjayar ka ne a gurare da dama. A farkon rikicin ban yi magana ba ne saboda yanda ka ɓoye komai ka sa ta ita ma ta rufe komai ɗin. MK da ya san Baffa gaskiya ya faɗa masa sai ya sunkuyar da kansa ƙasa ya kasa cewa komai. Tsawon lokaci kafin ya sake cewa na hore ka da yin adalci a gidanka, kai iyakacin bakin ƙoƙarinka kai adalci, sai kuma ka bar wa Allah ya taya ka. Domin a yanzu ma ina sake faɗa maka dukkan abin da bai maka ba a tare da iya tun kafin ku yi nisa ka taka barki a kansa. Su mata da ka gansu idan ba a kula da tarbiyyar su nan da nan za su halaka kansu kuma su halaka mazajensu. Jikin MK ne yayi sanyi domin kuwa a kullum ɗabi'un Baffa na fahimtar da shi bai gama saninsa ba. Har yau ɗin nan bai ci karo da mutumin da ya fi mahaifinsa a karamci da faɗar gaskiya ba, ko da kuwa gaskiyar a kan kansa ne. MK da ya rasa me zai ce sai kawai ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce madalla da zuciya irin taka, dama ka sha faɗa min ba sa'a ce ta haɗa mu ba, ba kuma za ta zama dalilin rabuwar mu ba, tabbas na gaskata hakan. MK ya zarce da faɗin alherin ka yawa ne da shi Baffa, a duk lokacin da nake gaban ka sai nake ji na tamkar ina cikin shekaru irin na Jawad, saboda zuciyata tana samun nutsuwa domin tana tare da wanda yake girmama ta, yake ganin ƙimarta. Kai kaɗai ne baka ga laifina akan kaddarar mu ba, kai kaɗai ne kai min shaidar fin ƙarfi na al'amarin yayi haka, kai kaɗai ne a duk tsayin wannan tafiyar bai juya min baya ba. Haka nan yanzu kowa jan kunne yake min akan na riƙe Sa'ada, ko me za ta yi min na yi haƙuri kar na ce komai. Kai kaɗai ne kace na yi wa ɗaya matar tawa adalci, kai kaɗai ne kace kar na yi haƙuri da Sa'ada a inda za ta yi kuskure ko ta saɓa wa ƙa'idata. A yau na sake ganewa kai ɗin ba uban Sa'ada ba ne, ubana ne na haƙiƙa. Sai ya yi shiru saboda yadda yake jin rauni na shigarsa, ko mutane na wani irin Baffa a yau? Ya kuma tuna kwanakin baya da ya zaunar da shi yana faɗa masa tsananin san da yake yi wa iya, amma a yau ya ture wannan soyayyar ya faɗi gaskiya, wai a yi wa Farida adalci, kar kuma a bawa Sa'a damar da za ta halaka sannan ta halaka shi. Ya dago idanuwansa da suka kaɗa ya ce Baffa, kwanakin baya ka ce min baka taɓa mallakar abin da kake so kamar iya ba. Ya ce ƙwarai kuwa. MK ya ce ni ma yau zan faɗa maka ban taɓa son wata 'ya mace a duniya kamar ta ba. Zan yi iyakacin ƙoƙari na na ɗauki shawararka na kar na bari ta halaka mu, amma faɗa min maganin rikicin ta Baffa, ita ɗin sarƙa ce mai rikicin gangan. Dariya Baffa yi sosai ya ce ai ba za ta daina ba, amma ina tabbatar maka za ta rage da yawa daga cikin rikicin nata, musamman na dogon buri da ƙawayen ƙarya, domin ka shayar da ita mamaki. Abin da na san ba za ta daina ba shine shagwaba, sauran kuka da kuma kishi. Wannan kuma kai ne zaka kiyaye motsuwar kishin nata. Shagwaba da sauran kuka kuwa idan ta yi sai ka zauna ka yi ta faman lallashin abarka. Kunya ce ta kama MK ya kasa cewa komai. Sosai yayi godiya sannan ya miƙe yana cewa makaranta zan tafi. Da sigar tsokana Baffa ya ce ba za ka leƙa ku yi tozali ba?
Kunya ce ta sake kama MK ya ce, "Ai mun yi faɗa baffa, ba zan neme ta ba sai ta neme ni." Dariya sosai yayi tare da cewa, "Anya kuwa kayi gaskiya Mutari, amma dai babu ruwana." Ko wayar Sa'ada bai nema ba, bare ya je gidan wurinta, sai kawai ya wuce makaranta. Sa'ada ganin kwanaki 2 da sallamo MK amma bai neme ta ba, ya sake hauhawar fushinta, yayin da shi ma fushin yake yi da ita mai tsanani. Kawai ya samu salama ne na tabbacin za ta dawo hannunsa, amma ganinta da yi da Khalil ba ƙaramin haushinta yake ji ba. Kullum da aikinta yake kwana yake tashi, tunda shi ne sanadin da yasa take mu'amala da ahalin Khalil. Kwanaki 3 ya rage ɗaurin auren su, amma babu fahimta a tsakaninsu, lamarin da yake ciwa Sa'atuwa ƙwarya kenan. Wani sashi na zuciyarta ya ce saboda yana da wata matar ne, wani sashen kuma ya kore wannan tunanin tare da tuno mata cewa tana budurwa ma haka ya dinga yi mata wannan wulakancin, har ta yi zaton cewa soyayyar ne bai iya ba. A daren MK na zaune a falon sama yayin da Farida ta yi filo da cinyarsa. Yana wasa da dogon gashin kanta tamkar mai yi mata kitso, sai fama yake da bugun zuciyarsa a dalilin yana son faɗa mata Juma'a mai zuwa ɗaurin aurensa da Sa'adatu. Sau uku yana yunƙurin faɗa mata amma sai ya kasa. Da ƙyar yayi kundin balar cewa, "Tashi zaune, magana za mu yi da nake buƙatar natsuwarki." Tashi ta yi da sauri kuwa ta zauna sosai tana fuskantar sa. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Ranar Juma'a mai zuwa idan muna cikin rayayyu za a mayar da aurenmu da Sa'ada." Wani irin tashin hankali ne ya ziyarci Farida, irin wanda bata taɓa hasashen za ta shiga ba. Ta dinga yunƙurin buɗe baki ta yi magana amma hakan ya gagare ta. Ta dinga karanto addu'a amma duk da haka sai da hawaye ya goce mata. Wani irin tuƙuƙi ne ya mamaye zuciyarta, ta dinga jin tamkar ta mutu ta huta. Da sauri ya janyo ta jikinsa ya rungume sosai, ya dinga faɗin sorry. Wannan rarrashin da yake mata ne ya sanya kukan nata ya ƙwace sosai. Shi kuma yana saka tishi yana goge mata. Ta jima a haka sannan ya ce, "Ya isa haka, ki shiru kin ji, ki faɗa min menene ya kiɗima ki haka." Cikin kuka ta ce, "Tsoro nake ji kar na rasa ka, tsoro nake ji kar ka juya min baya, ina jin tsoro kar ka kasa yi mana adalci." Cikin rarrashi sosai ya ce, "Na taɓa faɗa miki babu marcen da za ta sa na rabu da ke saboda ita. Sai idan tamu ce ta haɗo mu, babu yanda za a yi na juya miki baya Farida. Ina mamakin har yanzu da muka yi shekaru 3 baki fahimci irin san da nake miki ba zai tankwari ba bisa ƙaramin dalili mara tushe. Ba zan miki ƙarya ba, da gaske an jarrabe ni akan Sa'ada, amma ki taimake ni ki faɗa min, shin ina miki wani abu ne da kika kasa gamsuwa san da nake yi mata ba zai hana na so ki ba?" Ta yi shiru tana ajiyar zuciya. Ta sani bai taɓa yi mata wani abu da za ta ce baya son ta ba ko kuma ya tauye ta, amma da a ce za ta iya, da ta ce so take ya fi son ta akan Gogel, sai dai ba za ta iya ba. Shi kuma ba ta jin zai iya yin hakan, tunda ta san Ubangiji ne yake cusa soyayya a zukatan bayansa. Ya sake rungumo ta sosai yana faɗin, "Faɗa min kin ji, ke nake sauraro." Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Babu." Ya ce, "Zan faɗa miki gaskiyar magana, wallahi ina son ki, ina tsananin son ki. Haƙuri da kawaicinki ya ƙara miki kima a idanuna da zuciyata. Kar ki bari kishi ya ƙwace miki wannan ƙimar. Kar ki bari kishi ya ƙwace miki waɗannan halayyar, domin kina jan hankalina da su sosai. Ina jin kunyar ɓata miki, sannan zan roƙe ki arziki, ki bani haɗin kai ta yanda zan yi muku adalcin da zaki gamsu. Idan na yi kuskure dan Allah ki yi min uzuri, wallahi ba zan yi abin da zai muzanta ki da gangan ba." Ta saki ajiyar zuciya ta ce to. Ya dinga yi mata maganganu masu daɗi waɗanda wasu ta tabbatar ya faɗa ne don hankalinta ya kwanta, amma dai ta ji daɗi ƙwarai da gaske, ta samu sauƙin ɗaurewar da ƙirjinta ya yi. Ya kalla agogo ya ga ƙarfe 11 dare ta gota, ya miƙe da ita cak tamkar yar jinjira, ya shige ɗaki da ita, ya dire ta akan gado ya ce, "Ashe ma Papa Lolo ce babu nauyi." Ta ɗan murmusa kaɗan ba tare ta ce komai ba. A haka ya dinga hilatar ta sai da suka raya daren nan cikin wata irin soyayya mai tsayawa a zuciya. Har ranar ɗaurin aure ta zo babu wani jituwa tsakanin MK da Sa'ada. Ranar Juma'a aka sake ɗaura auren Muktar Kabir Bichi da Sa'adatu Bashir Gogel a karo na biyu akan sadaki mai daraja. Sai yamma sannan suka baro Gogel. Duk yanda Mahmud ya so su je gurin amarya amma MK ya ce babu inda za shi. Dr. Karfi ya kalli Dr. MK da ya kicin kicin da fuska ya ja tsaki ya ce, "Aikin kawai, duk wani cin maganin ka na ƙarya ne, wato yanzu ka samu kwanciyar hankali shine zaka hau wani fiffiƙa ko? To dan ma dai tsiyar Sa'ada ta fika, yanzu nan za ta sumar da kai wallahi, farfadowa kuwa sai a gadon asibiti." Fuska a ɗaure MK ya ce, "Tunda ba a lahira zan ji ni ba ai da sauƙi, wallahi ka takura min fa." Da dariya Ƙarfi ya ce, "Wallahi ka bi ni a hankali, ka san ina da dorinar da idan na zuba maka sau uku amarcin da kake rawar jikin zaka sabunta shi ba zai yiwu ba." Dariya ce ta ƙwace musu dukkaninsu. MK ya guntse ya ce, "Na rantse kuwa da ba zan yarda ba."
Har suka rabu caccaka MK yake sha auren Mahmud. Washe gari da hantsi MK yayi wa Sa'ada siyayyar komai na amfani. Karan farko da shi a karan kansa ya siya, ba wai Jawad ne ya saka shi akan dole ba. Ya tuno lokacin da take cewa idan ya sake yi mata wani abu na alheri ba zai gama da Hajiya lafiya ba. Ya fesar da zazzafar ajiyar zuciya yana ayyana banda zuciya ba a ganin ta bare a hukunta ta. Ai da bai kamata zuciyar tasa ta zarme akan soyayyar ta haka ba. Ya numfasa a fili ya ce, albarkacin Baffa na yafe miki wannan maganar, amma haushin ganinta da Khalil da kuma tariyar da ta ce ba za ta yi yanzu ba ya yi matuƙar ɓata masa rai. Shi yasa kullum ya yi sallah sai ya roƙi ya samu dalilin da ita ce za ta nemi ta tare da bakinta. Ya cika mota da kayayyaki ya nufi gidansu Sa'ada domin ya kai mata, tunda yanzu ta rataya a wuyansa, duk da ita ba ta da niyyar sauke masa haƙƙin da ya rataya a nata wuyan. Sannan a hankali yake tuƙin har ya isa gidansu Sa'adatu. A zauren ƙofar gidan ya tsaya ya fito da wayarsa ya dinga kiran layin Sa'ada, amma tana gani ta yi mursisi. Yana tsaye Baffa ya shigo suka gaisa ya ce, ya ka tsaya, shigo mana. Tare suka shiga cikin gidan. Inna ce a zaune tana kwaɗan zogale. MK ya zauna a gefen tabarmar da Baffa yake kai ya gaida Inna, ta amsa ba yabo ba fallasa. Cikin nutsuwa MK ya ce, Inna, ina neman afuwarki, na sani ni mai laifi ne, amma tunda Ubangiji ya sake haɗa mu ina roƙon a yi min haƙuri, bana jin daɗin yadda kuke min ke da Hajiyar Bici. Kunya ce ta yi matuƙar kama ta, ta dinga jin wani iri, da ƙyar ta yi kundin balar cewa ni ba fushi nake yi ba, Allah ya kiyaye gaba, ya sa albarka a cikin aurenku. Daɗi ne ya yi matuƙar kama MK ya yi ta godiya. Baffa ya ce, idan ka zo ka dinga shigowa, ai yanzu babu maganar tsayawa a zaure. Ina fatan ku kammala shirinku da sauri ta tare hankalin kowa ya kwanta. Inna da ta gama kwaɗan ta zuba wa MK ta kai na Baffa ɗakinsa sai ta yi shigewar ta ɗaki, yayin da Baffa shi ma ya fita yana cewa MK, shiga mana tana ciki bakan ta yi maka. Yana shiga ɗakin ya same ta a zaune cikin kwalliya tamkar ya yi mata waya zai zo. Kwalliyar ta yi masa kyau ba kaɗan ba. Ya zauna yana shakar ƙamshin turarenta, ya kalle ta yana tuna lokacin da ta zo wankan haihuwar Jawad, irin soyayyar da suke fakar irin Inna suke yi a ɗakin. Amma yanzu babu wani farin ciki a tare da ita. Hasali ma tunda ta amsa sallamarsa bata sake yin magana ba. Ya daure ya haɗiye komai ya ce, barka da lokaci. A hankali ta ce, barkan mu dai. Ya numfasa ya ce, tsakaninki da Allah ya kamata a shi a nan kika wayi gari? Komai mutum zai yi ya auna abin nan a mizanin hankali da shari'a mana, saboda kawai ki kuntata min shine kika cewa baban Na'ibawa sai kin shirya zaki tare, dan Allah ke baki ji kunya ba? Ta yi masa banza, abin da ta san baya so kenan. Bai yi fushi ba ya sake cewa, wani irin shiri zaki yi? Ki tashi kawai mu yi tafiyar mu, ke kanki nake so ba wani shiri ko kwaskwarima ba. Har yau ina kallon ki a Little Sa'ada, ɗalibar FGC Kano. Tura baki gaba ta yi amma bata tanka ba. Ya sake yin ƙasa da murya ya ce, kin amince na kira baban Na'ibawa a waya na faɗa masa kin yarda zaki tare a yau? Kawai sai mu yi tafiyar mu da waccan katifar da kike ta ajiye ta. Zan dai siyo miki wata tunda na ga har yau ɗin nan tana cikin abubuwanki masu daraja. Ta hango katifar da ke saman wardrobe ɗinta a ɗaure, wadda ya siyo mata ne tun shigar ta FGC, a lokacin ma ba san juna ba, amma ta ƙi yarda ta bayar da ita, ta kafe wai tana son a barta. Ya taya ta kallon katifar wacce babu abin da ta yi tun irin ta dace mai aminci. Ya ce, ya kamata mu tafi da ita, ko a kanta Ubangiji zai sa a samo wa Jawad ƙani ko ƙanwa. Ta ɗauke ido daga kallon katifar ba tare ta ce ƙala ba. Ya matsa kusa da ita ya ce, please Sa'ada, zuge min zip ɗin rigar nan, ina son ganin ki ne sosai. Miƙewa ta yi ta koma kan wata kujera da take ɗakin, ta juya masa baya, tabbacin ba za ta yi ba kenan. Zuciyarta sai hango mata take, Allah dai ya san me yayi da wata matar kafin ya zo nan. Yana mata maganganu na rainin wayo da dasa ciwo a zuciya. Ya numfasa ya ce, da alama dukkan hardship ɗin nan da muke going through bai zame miki izina ba, saboda kawai kina da masu ɗaure miki gindi ana dannata ko? Abin da baki sani ba shine in dai har kika ce zaki ci gaba da yi min taurin kai, wallahi zan yi dealing ɗinki ne. Ta ce, ai daman na san babu abin da zan kwasa a hannunka sai bakin ciki. Na ce ba na son ka, ba na burin aurenka, amma an matsa min. Kuka ne ya ƙwace mata sosai. Cikin kuka ta ce, idan ina sha'awar auren mai mata Allah ya tsine min, amma saboda kafi ni a wurin Baffa yayi min fin ƙarfi, ni wallahi an cuce ni, gaskiya an gama da ni. Jikinsa ne yayi mugun sanyi, amma ya waske da cewa, da gaske ba kya so na? To ki haƙuri, sanda nake yi miki ya isa ya riƙe mana auren mu. Bata tanka ba, haka bata daina kukan da take yi ba. Yace, zo mu je ki raka na unguwa, daga nan sai mu biya mu yi lunch a restaurant ɗin Royal Tropicana, mu tuno moment ɗin mu na baya. Ta ƙara sautin kukanta tace, sai dai ka je ka ɗauki Farida ku je Tahir, sai ka fi shauƙin tuna bayan.
Ni kuwa me za ka yi min na ga haskenka? Ai babu shi, iya tozarci babu wanda baka yi min ba. Ina cikin bala'i amma ka iya ɗaukar wata macen ka tafi da ita har hotel, sannan har ka iya ce min wai sai ka tuno ni wai sannan kake gamsuwa. Yayi matuƙar firgita da kalamanta, ashe duk motsinsa tana sani. Ya kalle ta a kiɗime ya ce, wane ne ya faɗa miki wannan maganar? A sale sosai ta ce, waɗanda suka gan ku mana, masu son na kalli yanda ka tattara kai wargi da ni da dukkan al'amurana, masu son na cire ka a cikin raina, na daina ganin idan babu kai ba zan iya rayuwa ba, domin kana can kana more rayuwarka da wata macen, alhali ni ina shirin zaucewa a dalilinka. Ta yi shiru tana shishshekar kuka mai haɗe da gunji mai cin rai. Tausayinta ne ya maye gurbin takaicinta da yake ji, ya dinga jin komai ya narke na laifukanta a zuciyarsa. Ya sani ita ɗin mai tsananin kishi ce a kansa, tamkar yadda yake tsananin kishinta. Ya sani kishin Farida ne yake ya galgalata, musamman da bata samu damar amayarwa a lokacin auren ba. Ta bar abin a zuciyarta ne kawai yana cinta. Ya numfasa yana jin santa da ya makale a ƙasan zuciyarsa, yana tunkuɗowa, yana mamaye kowane lungu da saƙo na cikinsa. Sai shine yake ta kokawa cikin jarumta kar san nata ya mamaye har inda Farida take makale. Ya sassauta ya ce, mu yafe wa juna haka nan, zukatanmu sun wahalta, gangar jikinmu sun yi kewa ba kaɗan ba. Please my dear Sa'ada, let gone be bygone. Har ranta ta ji daɗi sosai, don haka ta sassauta kukan nata, ta sa hannu ta ɗauko tishu ta fara goge fuskarta. Ganin ta rage kukan ne ya ce, mu je ki shopping ɗin kayan kwalliya ko? Ta girgiza kai tana cewa a'a ina da su. Ya ce to mu je ki raka ni na gaida Anti Sumayya, na ba ta haƙuri ta daina watsi da al'amarina tunda mun shirya, don Allah ita ma ta yafe min. Ta ce ba zan je gidanta ba sai ta neme ni. Yayi shiru, amma jikinsa wani irin bari yake yi, babu abin da yake so irin ya ji ta a jikinsa. So yake yi ya samu dalilin da zai rungume ta yi kisan ɗinta. Sannan yadda ta yi masa magana cikin kwanciyar hankali ya sake sa shi cikin nishaɗi, ya dinga kallon ta yana jin tamkar ya tabbata a haka. Ya saki ajiyar zuciya mai nauyi ya ce Sa'ada. Bata amsa ba, haka nan bata ɗago ta kalle shi ba. Haka ya dinga kiran sunanta babu adadi. Tun ba ta jin komai har abin ya dinga ratsa jikinta, yana saukar mata da dukkan kasala, yana kuma tuno mata al'amura masu yawa da suka shuɗe. Ta sani idan yana mata irin wannan kiran cikin laushin murya, to ya kai ƙololuwar gajiya da son ta daina yin fushi da shi ne. Haka nan ya kai makura wurin son su shirya, sannan a matuƙar matsa yake da ita. Ta sake zurfafa tunani, tana tuno idan yana mata irin haka, ita kuma sai ta yi bakam har sai kiran ya huda dukkan sassan jikinta, ya saukar mata da matsanancin begensa. Kawai sai dai ta tsinci kanta da yi masa kukan shagwaba tana dirza kafafuwanta, yayin da shi kuma ya ga hakan sai ya san ya riga da ya gama kunna ta. Sai ya sa dukkan ƙarfinsa ya riƙo ta, ya bi ta da kisses da maganganu masu nauyi tun tana zallewa har sai ta haƙura. To a yau ma hakan ta tsinci kanta, tun da ya kira sunanta a na 18 shikenan ta ji wata irin kewarsa na yi wa gangar jikinta wani irin kotse mai ƙarfin gaske. Ta fara mutsu-mutsu, yana kallonta yana jin daɗin yadda ya fara samun lagonta, don haka ya sake lankwashe murya ya ci gaba da kiran nata babu ƙaƙƙautawa. Zuciyarta ce ta yi laushi tabbas, ta samu sauƙin nauyin da ta yi a dalilin kishi, domin ta gasgata shi ɗin ne har yanzu bai canja mata ba, babu kuma abin da ya ragu na soyayyarta a zuciyarsa. Cikin muryar taɓara da zallar shagaba ta ce haba mana. Inna tana cikin gidan nan fa, ni ka daina, na amsa na'am na'am na'am, haka ta dinga amsawa ita ma tana ta jerowa. Ya zuba mata idanuwansa da suka kada tamkar ya tashi daga bacci ne. Murya babu amo ya ce, ba zan ɓoye miki ba, sha'awar ki nake ji sosai, tunda muka rabu nake fama da matsanancin ciwon kai. Sosai na sha wahala a farkon shekaru 3 da rabuwar mu. A lokacin da nake UK na sha zarya a gaban manyan likitoci, suka tabbatar min rashin ki ne a kusa da ni. Lokacin da na yi aure na samu sassauci, baya tashi sosai, ko ya tashi ma baya takura ni. Amma wallahi Sa'ada, ranar da muka kai ki gidan Anti Sumayya nake jin alamun ciwon na neman takura ni. Jiya ko rintsawa ban yi ba, a dalilin yadda nake jin ciwon yana ƙara girma. Ga gangar jikina ta ƙi sarrafuwa domin babu abin da take so illa ta raɓe ki. Ya buɗe dukkanin hannuwansa yanda yake yi mata tun fil azal, da rawar murya yake faɗin, come closer to me my dear. Kishin yadda ya tabbatar mata bayan yayi aure ya samu sauƙin ciwon sa ne yasa ta sake hargitsewa. A tunzure ta ce, ka gaggauta tafiya ka rungumi wacce ta kwantar maka da ciwon rashin mace wanda kai fama da shi a baya. Wai kwana kai baka yi barci ba, kwana kai kana rarrashin ta ko kana kashe ta da soyayya, amma saboda ka mayar da ni bi ta can shine ka karkace baki kana faɗa min tatsuniyarka da Jawad ya san ƙarya ne tsagwaranta.
Jikinsa ne yayi sanyi, tabbas gaskiyar Baffa ne, akwai abubuwa da yawa da Sa'ada ba za ta canja ba domin a jininta ne. Gashi dai a zahiri hankali ya shige ta, ilimi ya ratsa ta, amma kishi ya sa a gabansa tana ƙaryata shi babu shayi babu shakka, wanda shi kuma ba zai taɓa yarda ya sake ɗaukan kaifin harshen ta ba a yanzu take shekaru 32. Ya miƙe ya ce, ni ne mai faɗar tatsuniyar ƙarya? Ni kika ƙaryata ko? Ni ne maƙaryaci ko? Ta saci kallonsa ta ga yanda ya ɓata rai sosai. Ta yi shiru tana jin tabbas abin da ta faɗa bata kyauta ba, amma ta kasa buɗe baki ta ce masa sorry. Ya kaɗa kai ya ce, tabɗijan, ashe kuwa da sauranki. Daidai lokacin Inna ta fito tsakar gida ta ga zogalen da ta ajiye wa MK yana gurin, don haka ta buɗe baki ta ce, iya, zo ki ɗaukar masa zogalen nan mana, na san shi da son zogale. Farin ciki ne ya mamaye MK ba don komai ba sai dan sassaucin da yake gani tare da Inna. Da azama ta amsa ta kuma miƙe ta fita, duka ƙoƙarinta na kar Inna ta zargi wani abu. Ta ɗauko ta ajiye masa inda yake tsaye, ƙamshinta ne ya cika masa hanci da ta sunkuya ta ajiye masa zogalen. Ya ga yadda skirt ɗin jikinta ya yi matuƙar fito da taswirar jikinta. Sai ya yi matuƙar kiɗima, ya dinga kokawa da zuciyarsa domin kuwa ba zai sake kula ta ba har sai ta ba shi haƙuri. A kausashe ce, juye min a leda sai na je gida zan ci. Ta sake juyawa ta fita, tana jin tamkar ta ba shi haƙuri ya fasa tafiyar. Ta sani ba don magana ta faɗa ba da sai an yi kiran sallar azahar sannan zai tafi. Haka kuma zai ta zama yana rarrashin ta ne da sanya jagwalgwala ta. Amma yanzu zai tafi gurin matarsa ya bar ta da kewa da ɓacin ran zuciya. Ta hango shi ya zaunar da Farida a cinyarsa yana ba ta zogalen a baki, tunda ta san shi da son ɗora mace akan cinyarsa. Tana juye masa a ledar ta riƙe ta kasa bashi, kawai ta saka masa kuka. Yayi sakare yana kallanta, yana ayyana ko yaushe za ta daina wannan kukan banzan mara dalili. Ya sani tafiya gida da ya ce zai yi ne yayi mata ciwo. Tabbas kishinta ba zai bari su yi amarci mai daɗi ba. Ba zai bari su rayu cikin farin ciki ba. Shi kuma ya riga da ya kudure duk rintsi ba zai rabu da Farida ba. Zai yi kuma dukkan ƙoƙarin ya ga bai tashi a sahun masu shanyewar barin jiki ranar gobe kiyama ba. Wahala ne dai za su ɗanɗana shi da ita, tunda idan ranta ya ɓaci ko kuma idan ya ganta cikin rashin nutsuwa, shi ma hakan zai zama marar nutsuwa, domin ya tabbatar ita ce jagorar farin cikinsa. Ya daure ya kore raunin da yake neman sawa ya fasa tafiyar, ya kalle ta sosai ya ce, za ki san kin ce min maƙaryaci, na rantse miki, na rantse miki sai na miki abin da gaba idan zaki yi min magana sai kin dinga tauna harshen ki sosai. Godai godai da ke, amma lafazin ki na yara ƙananu. Ko Farida ai ba ta yi min irin wannan iya shegen. Ai kuwa ta faɗa akan shimfiɗar ta fashe da kuka tana cewa, na gode da cin fuska, kullum sai ka min gorin na tsufa saboda kawai na haifar maka Jawad. To wadda kake yi wa kallon ƙuruciya saboda Ubangiji ya jinkirta mata haihuwa ta girme ni da shekara guda, domin ina 17 na kammala sakandare, ita kuwa 18 cif, amma saboda son kai da nuna ita ce mai daraja shi yasa kake bata ƙuruciya, alhali kai ne ka mai da ni tsohuwar mace. To koma dai menene, ai kai ne sanadi, sannan daga kai har ita dukkanin ku kun girme ni. Ya galla mata harara tare da cewa, so kuwa mara wayo kawai, wacce babu abin da ta iya sai kaifin harshe da kukan banza. Ya juya ya fice bayan ya ɗauki wayarsa inda ya tashi ya bar ta tana kukan banzan nata. Sai da yayi wa Inna sallama sannan ya fita. Ya fito ya buɗe boot din ya samu almajirai biyu ya dinga ba su kayan suna shiga da shi. Sai da suka kammala ya ba su 500 ya ja motarsa ya nufi gidan Hajiyar Bichi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.